الضلال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ta yau 8 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444 da 46 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daidai da 7 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya. Wanda ita ce huɗuba ta biyu da muke yi game da bayanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinta a musulunci da kuma alakarta da Ƙur'ani da kuma bata da lalacewar duk wani wanda yake da'awar cewa bai yadda da sunna ba, Ƙur'ani zalla zai riƙe bauta ma Allah. Wajibi ne mu sani, kamar yadda malaman usul suka tabbatar da duk malaman musulunci suka yi ijma'i cewa ita sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce al-masdaru thani fi tashri'. An ce masdar shine makoma. In ka ce kaza halal ne ko kaza haram ne ko kaza wajibi ne, to ina kake komawa dan ka samu dalilin da yake nuna halacci ko wajabci ko haramci? Shine masdar, tushe, tushen da ake ainihin ciro hukunce-hukunce a musulunci. To Qur'ani shine tushe na farko. Bayan Qur'ani kuma sai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce tushe na biyu. Duk wani hukunci a Qur'ani, duk wata shari'a, to ko dai a koma Qur'ani a ciro ta, ko kuma a koma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciro. Sai abin da zai biyo yake dogaro da su kuma shine al-ijma' wal qiyas. Amma dai wayannan su ne abin nan tushen da ake koma zuwa gare su. Shi ma kiyasin yana koma ga Qur'ani da sunna ne, haka shi ma ijma'in yana da madogara daga Qur'ani da sunna ne. Saboda haka ba za ka iya wadatuwa da ɗaya ba ka bar ɗaya. La yustaghna bi ahadihima anil akhar. Ba za ka iya wadatuwa ba in dai Allah za ka bauta mawa, to ba za ka iya wadatuwa da ka ce kai ba ruwanka da Qur'ani ka riƙe sunna ba, ba zai yiwu ba. Haka kuma ba zai yiwu ka ce za ka riƙe Qur'ani ka bar sunna ba. Dole sai ka haɗa duka biyun, domin sunna tana sharhin Qur'ani wani zubin, kai wani zubin ma takan zo da sabon hukunci da babu shi a Qur'ani. Ina fata an gane. Wani zubin kuma takan zo ta yi bayanin abin da ya zo a dunkule a Qur'ani, ko kuma ta yi bayanin abin da ya zo a ainihin mubham wanda ba a fayyace me ake nufi ba, sai Qur'ani, sai sunna ta zo ta yi bayani, ta bayyana abin da ke ciki. Saboda ƴan uwa musulmi, duk wanda yake da'awar cewa wai shi zai bi musulunci amma kuma ba ruwan shi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ruwan shi da hadisai, to ya sani ba musuluncin da annabi ya zo da shi yake yi ba. Wani sabon addini ne ya samu, amma ba dai addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ba, ba wannan addinin ba ne. Kuma wannan aqidar ƙaryata manzon Allah ne a kaikaice, domin kau da kai ne. Kamar dan Kalakata yana cewa shi ba ruwan shi da annabi, ba abin da ya shi da annabi, tunda annabi ya zo ya ce mai ga Qur'ani, to shikenan annabi ya gama aiki, annabi ya kama gaban shi, ba ruwan shi da shi, ba kuma abin da zai ƙara haɗa shi da annabi wajen ya tambayi annabi game da to kaza ya zan yi, kaza ya zan, shi ya ce ba ruwan shi da annabi. Kau da kai ne daga baya, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 23 manzon Allah yana bayanin addinin nan, yana cewa ku zo ku kalli yadda nake bauta ma Allah. Allah ya ce ku koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukansa, amma in kana kaji suka ce su ba ruwansu da koyi da annabi, ba ruwansu, ba za su koyi da annabi ba. Kuma canjawa ne billazi huwa adna an alladhi huwa khair, ma'ana rarrake canji ne dan Kalakata yayi kansa da bayani mafi kololuwa, mafi alkhairi, da kuma bayani lalatacce. Domin dukkan kowa ya tabbatar da cewa Qur'ani dole sai amma bayani zaka fahimci shi. To sai ka ce kai ba ruwanka da bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai bayanin wa? Sai bayanin malamai, Sai bayanin ka kai zaka ma kanka bayani. Kaga ya kauda kai, ya ƙaryata bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe bayanin shi bayanin shi shine daidai. Kaga wannan ya zama kishiya ga manzon Allah kenan. Kai ba ma kishiya ga annabi ba, yana ganin shi ya fi annabi. Duk dan Kala Kato, dan tatsi ne. Wannan shine sunan su na yanka bi ku ce musu, ku ce musu yan Qur'ani, ba ruwansu da Qur'ani. Qur'ani ya barranta da su. Abin da yake cewa shine annabi bai kamata ya bayani ba, in ma annabi ya yi bayanin ƙarya ne, su ne za su yi bayani, bayanin su shine daidai. Ya za ka ga in sanda ake musu tambayoyi, za ka ga sukan yi ƙoƙari su yi bayani ko kuma bayanin da suke wallahi babu shi a Qur'ani, ba shi a Qur'ani. Kaga yanzu su sun halatta ma kansu su fassara Qur'ani su bayyana shi. Shi kuma Allah, shi kuma manzo Allah da ya ce wa anzalna, da Allah ya ce mai wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan maka da Qur'ani dan kama mutane bayanin abin da sun ce a'a ƙarya ne, annabi ba zai bayani ba. Ya zaka ga suna wani irin tafsiri na hauka wanda duk duniya ba littafin da zaka gan shi, kuma babu tafsirin a cikin Qur'ani. Yanzu mutum ya ce maka an mai tambaya, in kai sallah a kowace raka'a kana yin ruku'i ɗaya kai sujjada biyu, ko ba ka ba ne? To ka kawo mana aya da aka ce duk raka'a ɗaya ruku'i ɗaya ne sujjada nawa? Sujjada biyu. A hakikanin gaskiya babu wannan aya. Amma da yake shi yana ganin zai yana wasa da Qur'ani, shi sa ban ga wanda yake hawan kawara ga Qur'ani ba kamar dan Kalakato. In da akwai gwamnati ta musulunci to wani ya kamata a yi maganin su, domin cin mutuncin Qur'ani suke. Wai sai ya ce Allah ya ce allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wai wannan shine dalilin sujada biyu. Wai Allah da ya Allah shi yake ganin ka hina taqum, sannan kake tsayuwa, sannan kuma wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawar da kake a cikin masu sujada. Wai kaga jujjuyawa, kaga sujada biyu kenan. Yanzu Allah wannan hankali ne? Jujjuyawa ba nan in ce jujjuyawa, ai kaga abu ne yana ɗaukar sama da nawa, sama ba adadi ko? Sannan kuma jujjuyawa sujada, juyawa kake zaka sujada, takallub shine jujjuyawa. To an ce wa taqallubuka fi sajidin, wai shine dalilin sujada biyu. Yan uwa musulmi, idan kana so ka gane cewa wannan aqidar gubatacciya ce, ka tsaya kawai akan sallah. Duk abu na dan Kalakata zai yi a sallah, wallahi babu shi a Qur'ani. In zai yi sallah yakan ce Allahu akbar ko? Ban san yadda suke sallah ba, amma dai ina kyautata sukan yi kabbara harama ko? To a cikin Qur'ani ba inda aka ce in zaka fara sallah kai kabbara harama. To kamata ya dan Kalakata da ya zo kawai ya tsaya ya hau karatun Qur'ani. To shi ma karatun Qur'ani ba inda aka ce ka yi shi a sallah. Yasa in kalakatan mataki madarakat ne wajen lalacewa, yasa zaka kowanne da sallar shi. Akwai in kalakatan da suke ganin wayannan na kusa da mu maƙaryata ne, masu bin hadisi ne da wayo. Suka ce duk wanda zai zo ya sallah raka'a huɗu ko uku to ƙarya yake, ba Qur'ani yake bi ba. Suka ce sallah shine ka zo kawai kai raka'a ɗaya ka kama gabanka. Wasu suka ce kai raka'a ɗayan ma ina ka samu a Qur'ani? Kai yanzu hatta ruku'i Allah ce warka'u ma'ar raki'in ko wa wasjudu, ku yi ruku'i ku yi sujada. To sai ka gaya min a ina Qur'ani ya koyar da yadda ake sujada? Mu muna da hadisan manzala da suke nuna cewa ga yadda annabi ke sujada. To kai kuma gaya mana, domin ruku'i wannan lafazin na ruku'i akwai hoton shi a Qur'ani? Akwai inda Qur'ani aka ce ruku'i shine ka tsugunna ka sa gwiwoyi a hannu? Wallahi babu. To in ka tsugunna ka sa gwiwoyi a hannu, sai a tambaye ka me ni na sa a cinya, me bambancin kai, me bambancin mu da kai? Kamar yadda ba inda aya ta ce a sa hannu a gwiwa, babu kuma inda ta ce a sa hannu a mene, a cinya. Yasa an ce wasu za su yi ruku'in ma suna sa gwiwoyinsu a ƙasa ne, liddar suke. Sannan sujjada, ba inda Qur'ani ya ce sujjada shine ka sa goshinka a ƙasa. An ce dai wa qawlu lahu sajidin, ka faɗi kai sujjada ko? To in ka faɗi kai sujjada, zaka faɗi ne ka sa goshi ko in ka dama zaka iya faɗuwa ka kwanta kai burgima, shi ma wa qawlu lahu sajidin ne. Kaga duk babu. Sannan sallama da suke da muke yi a sallah, in an gama sallah ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akwai shi a Qur'ani? Wallahi babu. So dan Kala Kato kamata in ya gama sallah kawai tashi tafiya shi, ba sallama.
Sannan kafin sallama akwai zaman tahiyya ko? Suna zama su tahiyya ko babu? A ina ka ce a zauna Qur'ani? Babu zaman tahiyya a Qur'ani. Ballantana zama na tahiyya na farko, zaman babu shi, kuma abin da za a karanta a tahiyyar ma babu shi a Qur'ani. So taya dan kalaka ta zai sallah? Sai dai ya dinga wasa da Qur'ani, yana jawo ayin Qur'ani, yana musu fassarar da ya ga dama saboda babu doka a ƙasa. Amma wallahi da doka da ya gane kurashi. Ba gwamnatin za ta bari ana ma Qur'ani wannan cin kashin gwamnatin musulunci. Sallah ba za ta yiwu ba. Amma mu kuma na ji wani sakare cikin sa yana cewa wai idan an kira shi waya sai ce to kai kuma gaya mana inda aka ce a hadisi aka ce a isha'i raka'a huɗu, magariba raka'a uku. Wallahi akwai hadisan, sai dai baka sani ba ne. Kai koma cikin Sahih Bukhari, kitabu sifati sala, zaka ga yadda Imam Bukhari ya kawo siffar sallah min takbir ila taslim. Ko duk motsin da zaka yi a sallah wallahi sai da ya kawo mai hadisi, ya mai babi, ya kawo mai hadisi tun daga kabbara har sallamewa. Bayan ce kitabu sifati sala, sai ce babu ijabi takbir wa iftitahi sala, babun wajab takabbara in za a buɗe sallah. Sai ce babu raf'ul yadaini fi takbir, babu me kenan daga hannun za a mene kabbara. Wannan daga hannun ma da muke shi ma akwai hadisi. Babu raf'il yadaini idza kabbara wa idza raka'a wa idza rafa'a. Babu ila aina yarfa'u yadayhi, in zaka daga hannun ma zuwa ina zaka daga hannun, zuwa kunne ko wajen kafada, sai dai kawo hadisi. Babu raf'il yadaini idza qama min ar-rak'ataini. Babu wad'il yumna 'ala al-yusra, sanya dama da kake akan hagu, akwai babi, akwai hadisi akai. Babu al-khushu'u fi salati. Babu ma yuqalu ba'da takbiratul ihram. Babu al-qira'ati fi salah. Babu al-qira'ati fi az-zuhr. Babu al-qira'ati fi al-'asr. Babu al-qira'ati fi al-maghrib. Babu al-jahr bil qira'ati fi al-maghrib. Babu al-jahr bil qira'ati fi al-isha. Babu al-jahr bil qira'ati fi al-fajr. Babu yutawwilu fi al-ulayayn wa yahdhu fi al-ukhrayayn. Babu yaqra'u fi al-ukhrayayn bi fatihatil kitab. Haka ya dinga kawo babi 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 babi. Duk abin da kaga ana yi a sallah wallahi akwai hadisi. Wai kana zo kana kalubalanta cewa wai a kawo hadisi, hadisai ai sun fi 100. Kowace gaba a sallah ko motsi. Yanzu mun za mu sujada da me muke fara kaiwa ƙasa? Hannu ko guya? Hannu ko? Wallahi shi ma akwai hadisi. Komai akwai hadisi. Raka'a biyu da muke yi, ai raka'a huɗu, raka'a biyu ta farko mu yi Fatiha da sura, raka'a biyu mu yi Fatiha, shi ma akwai. Imam Bukhari ce babun yaqra'u fil ukhrayaini bi fatihatil kitab. Yace haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Hammam an Yahya an Abdullah bin Abi Qatada anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi adh-dhuhr fi al-ulayayn bi fatihatil kitab wa suratayn wa fi ar-rak'atayn al-ukhrayayn bi fatihatil kitab wa yusmi'una al-aya wa kana yutawwilu fi ar-rak'ati al-ula ma la yutawwilu fi ath-thaniya. Yace babin da ke nuna cewa in za ka yi sallah raka'a biyun farko za ka yi Fatiha da sura, raka'a biyun na ƙarshe za ka yi Fatiha kaɗai. Ya kawo isnadi zuwa ga Abi Qatada, ya ce manzo Allah a sallah azhar a raka'o'in biyun farko yakan yi Fatiha da sura, a raka'o'in biyun ƙarshe yakan yi Fatiha kaɗai. Ya ce amma kuma yakan sanya raka'a farko tafi tsawo sama da raka'a ta biyu. Haka yake a al'asar, haka yake a asuba. A sallar azhar da al'asar ana yin karatu ne a asirrance. Ina Qur'ani ya ce a bambance? So daga sallah kawai ta ishi dan Kala Kato ya gane cewa ba sallah yake ba in dai ba zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wallahi zan yi rantsuwa ko kafara babu, duk dan kalakata zai je lahira bai taba sallah ba, saboda yayi sallah a karin fassarar shi da ra'ayin shi, ya ce ba ruwan shi da annabi. Shi ko annabi shi Allah ya aiko, ya ce wa ma atakum rasulu fakhudhu, ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku zo ku kalli yanda nake sallah. Ai mafi yawancin hadisan sallah zaka ga ba magana bace ta annabi, a aikin annabi ne ake mene ake hakaitowa. Ga yanda annabi yake kaza, ga yanda yake tsayuwa, in ya daga hannu ma ga inda yake sa hannayensa. To dan Kala Kato zai je lahira wallahi bai taba sallah ba, kuma Allah ba zai amshi sallar dan Kala Kato ba, saboda ya rena annabi. Ba yadda za ka rena annabi.
Allah ya ce na turo annabi dan ya muku bayani, ka ce a kai baka yadda ba. Mu tafi wajen zakka. In ka je wajen ɓangaren zakka, ita ma mun bayani wancan satin. Allah a Qur'ani kawai ya ce wa atu zakka, ku ba da zakka, sai kuma ya ambato mutane takwas da ake ba da zakka, amma bai mana bayanin sai ka mallaki nawa ba ne zaka ba da zakka. Yanzu wani 10,000 gare shi, shi ma akwai zakka kansa? A dan gara ka ba mu amsa. In ka ce eh akwai zakka a 10,000, to a ina Allah ce in an samu 10,000 ba da zakka? In ka ce a sai ya kai 100,000, to kawo mana. Kowane nau'in dukiya sai da manzo Allah ya bayanin yanda ake ba da zakka shi. In raƙumi gari ka sai sun kai 5, in sai sun kai 30, in awaki ne sai sun kai 40, kuma ga yanda za a bayar bit tafsi. Sannan kuma sau ɗaya a shekara, kuma sai dukiyar ta kai wannan nisab. A Qur'ani Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqtahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Da barawo namiji da barawo mace, in an kama su to a yanke hannayensu saboda sakamakon aikin da suka yi, hukuma ce daga Allah. To dan Kala Kato, muna tambayar ka, nawa ne in mutum ya sata za a yanke mai hannu? Da wanda ya saci miliyan 100 da wanda ya saci 500, duk ba sunan su me? Barawo. Allah kuma ya ce wasariqu wasariqatu. To in mutum ya saci 500 za a yanke mai hannu ko ba za a yanke ba? Muna jiran bayanin ka, domin Qur'ani bai ambata ba, amma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yawa Muslim ya rawaito hadisi daga Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuqta'u yadu sariq illa fi rubu'i dinarin fasa'idan. Ba a yanke hannun barawo sai in ya saki rubu'u dinar zuwa sama. Amma ta abin da ya kasa da rubu'u dinar ba za a yanke hannun mutum ba. To amma a alaka to babu wannan lissafin. Da wanda ya saci naira 100 duk sunansu barawo. Babu kuma aya da ta ce ga kuɗin da sai in ya kai sannan za a yanke ma hannu. Sannan an tashi yanke hannu, in an ce aliyar tun daga nan har zuwa nan sunan shi hannu, daga nan za a yanke ko daga nan ko daga nan. Shi ma Qur'ani bai yi bayani ba, amma sunnan manzala ta tabbatar da cewa ana yankewa iyalan ne. Haka manzala ya yanke a aikace, haka Abubakar da Umar suka yi fatawa cewa in dai an kama mutum ya sata to daga ku'in hannunsa ake yankewa. A lokacin aikin haji Allah subhanahu wataala ya ce an haramta aski, ba a aski in ka je aikin haji matar ka yi ihrami, amma sai ce faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Duk wanda bai da lafiya lokacin aikin haji, ko kuma yana da ainihin cuta a kansa, ko yana da kuraje, ko kuma yana da ainihin abin da yake da suna kwarkwata, kamar da wani sahabi ya zo Ka'ab bin Ujra, sai Allah ce to in kana da larura zai sa kai aski, to za ka yi aski amma za ka ba da fansa. Fa fidyatun min siyam, za ka yi azumi, aw sadaqatin ko kai sadaka, aw nusuk ko kai yanka. A dunkule to fa siyam azumi nawa za ka yi, sadaka nawa za ka bayar, nusuk yanka me za ka yanka? Qur'ani bai ambata ba, sai sunna ta mana bayani. Sai wani sahabi Ka'ab bin Ujra ya zo lokacin aikin haji, manzo Allah ga kanshi yana ta ainihin zubar da kwarkwata, yace haka abin nan kanka yake cutar da kai, ai ban sani ba. Yace je ka aske kan naka, in ka aske to zaka yi fansa na kai azumin kwana 3. Kaga manzo Allah ya fassara min siyamin ko? Qur'ani ya ce min siyamin, bai ambaci azumi ba nawa ba ne, sai ce azumin kwana 3 zaka yi. Aw sadaqatin, yace aw at'im sittata masakin li kulli miskin nisfu sa, ko kuma ka ciyar da miskinai guda 6, shine min sadaqatin ko kowane miskini ka bashi rabin sa'i, mudin nabi guda biyu kenan. Aw nusuk, ko kuma ka yanka, zai yi ce ka yanka shanuwa ko kuma raƙumi, sai ce ka yanka akuya. Kun ga sunna ce ta yi wannan bayani. Amma nan kala ka ta je yana buƙatar ya yi aski, aka ce min siyamin, to azumi nawa zai? In yayi ɗaya wa ya sa shi, in yayi biyu wa ya sa shi, in yayi uku wa ya sa shi, ko 100 yayi wa ya sa shi. In kuma ka ce sarƙa nawa zai bayar? Babu a Qur'ani. Amma Qur'ani ya ce mana mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi da dama ƴan wa musulmi a Qur'ani baka isa ka fassara su ba wallahi, sai ta hanyar hadisai da ma athar ɗin sahabbai. Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, bayan ya ce laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansar. Allah ya anshi tubar annabi da muhajirai da ansar, sai ce kuma wa ala thalathati alladhina khulifu, akwai wasu mutane guda uku da aka bar su a baya, aka jinkirta al'amarin su, su ma an anshi tubar su. Hatta idza daqat alaihim al-ardu, har sai da ƙasa ta musu kunci, wa daqat alaihim anfusuhum, ran su yi musu kunci, Wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi, suka tabbatar da cewa babu mafaka ko matsira daga Allah sai zuwa ga Allah. Summa taba alaihi, sai Allah ya shi tuba su. To wannan thalatha din su waye? Akwai su ko babu su? Akwai su. To in dan gane kace zai fassara aya ne, gaya mana su waye thalathan nan wanda aka ce khullifu, aka bar su a baya kuma har ƙasa ta musu kunci. Me yasa ƙasa ta musu kunci? Wani irin hukunci aka musu? Wannan ayar ba ta fassara ba sai ka koma hadisi. Sannan aka je yaƙin Tabuka, wasu munafikai ba su je yaki ba, sai wasu sahabbai guda uku, su ba munafikai ba ne, da Ka'ab bin Malik da Hilal bin Umayya da Muraratu bin Rabi, su ne al-thalatha din. Kaji? To a Qur'ani ya mace sunan su? To su ne Allah yake nufi. Ashe Qur'ani zai ishara ga wani abu ta hanyar ruwaya kuma za ga na waye shi. Su ne ba su je yaƙi ba, da gangan suka yi zaman su. Da haka manzo ya dawo daga Tabuka, munafikai suka zo suka yi ta ƙarya, suna ba da uzuri na ƙarya. Su da suka zo suka faɗi gaskiya, suka ce ya Rasulullahi, gaskiya lafiyar mu kalau, muna da abin hawa, muna da ko guzuri, kawai ba mu je ba ne. Yace to kun faɗi gaskiya, saboda haka yanzu ku je sai Allah ya hukunci akan ku. Sai manzo Allah ya ce kada a ƙara musu magana. Mun san manzo Allah ya ba da umarni, duk garin Madina aka ƙorace musu, ko sai ya suka je ba sai musu kaya. Ƙarshe ma manzo Allah ya ce kai matan su ma su koma gida. To shine hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahu. Wannan dokar da aka sa cewa a kaurace musu, to shine ƙasa ta musu kunci, duk da faɗin ƙasa ba mai kula su a garin Madina, sai da suka kwana 50 a haka, sannan Allah ya anshi tubar su. Shine wa ala thalathati alladhina khulifu. To dan Allah in ba dan hadisi ba za ka gane su wai salasan nan? A cikin suratul Anfal ne kuma Allah ya ce ma kana nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkina fil ard. Yace bai kamata ga annabi a ce yana da kamammun fursunan yaƙi ba, ya kamo su har sai ya kashe kafirai sosai. Yace turiduna ardud duniya wallahu yuridul akhirah, kuna son kadarar duniya ne, shi kuma Allah lahira yake so. Ƙarshe dai Allah ce ba dan littafi da ya gabata ba, to da Allah ya muku azaba kan abin da kuka ansa na ainihin fansa. To tambaya ga dan kalaka, to su waye wayannan da aka kama? Su waye? Kuma a wani yaki aka kama su? Duk ba wannan bayanin sai ka koma sira, ko ba ka ba ne? Ita ma sira ai hadisi ne, hadisai ne. Ina jin yana gangancin ya ce ai malaman tarihi. To ai in kana so ka gane tarihi ma hadisi, amma a cikin nau'ikan hadisi inda ma ka fi samun hadisai masu rauni shine tarihi. Don ka yarda da tarihi shine ba za ka yarda da hadisan da su an fi tsanantawa ba. Malamai sun fi tsanantawa wajen ahadisul ahkam, hadisan hukunce hukunce. Duk wani dan abu da za a samu a sanar za a ce wannan hadisin ba a aiki da shi. Amma a hadis na sira to zaka ga malamai suka dan sassauta, domin shi labari ne kawai ake bayarwa, ba a gina hukunci a kai. To amma shi ma hadisi a taƙaice yan uwa, kamar da muka ba wancan juma'ar, wannan aqidar ta kalaka ta kafirci, maganar gaskiya kafirci ce. Kuma kamar yadda hadisai suke ruwaya ne, shi ma Qur'ani fa ruwaya ne. Domin duk kalakatar da yake Qur'ani, yake da Qur'ani a gidansa, shi Allah ya saukar ma Qur'ani, annabi ya saukar ma ko Qur'ani na a rubuce aka saukar da shi koko a karance a karance. To kamar yadda aka ruwaito hadisai, haka aka ruwaito Qur'ani. Sai dai bambanci, shi Qur'ani an ruwaito shi ta hanyoyi masu yawa, shi ake ce mutawatir. Shi sa wannan kira'o'in da muke, qira'at Hafs da Warsh da Qalun da Qunbul, dukan su ruwayoyi ne mutane da suka rawayo. Shi sa zaka ga yanzu makaranta manya-manya suna da isnadi da ijaza. Kamar da hadisi zaka ce hadisi haddathana fulan an fulan, to haka shi ma a isnadin shi zai ce wane ne ya koya min Qur'ani, shi kuma wane ya koya masa, shi kuma wane ya koya masa, shi kuma wane ya koya masa, har aje kan Imamu Hafs. Imamu Hafs shi kuma malami na shine Imamu Asim, shi kuma Imamu Hafs ya ce malami na shine wane, har aje kan sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ce ni kuma annabi ne ya koya min. To shi Qur'ani ma isnadi ne, shi ma ruwaya ce. Kuma a cikin hadisai ma akwai wanda su ma sun kai haddu tawatur. To kamar yadda hadisi ya zo ta hanyar ruwaya, shi ma Qur'ani ta hanyar ruwaya ya zo, sai dai ruwayar Qur'ani ta zo mutawatira, wanda gaba ɗayan su babu yankan wuka ne. To amma shi hadisi akwai wanda ya zo mutawatir, akwai kuma wanda yake bai zo mutawatir ba. To wanda ba mutawatir ɗin ba, shi kuma sai aka sanya mai wasu ƙa'idoji na tantance hadisi. Wallahi babu hadisin da zai zama ƙarya kuma ya sha. Duk hadisin da yake ƙarya ne, malamai sun sa gate iri-iri, Tun sun yi watsi da shi. So hadisan da kai ake cewa Sahihul Bukhari da kake gani, da Imam Bukhari ya zo ce ga Sahihul Bukhari, ba wai malamai sun amsa ba ne sun ce mun ji mun gani, a'a, sai da suka yi muraja'a shi, suka bi shi, suka bi shi, suka ainihin tantance shi, sai sannan suka ce eh lallai Sahihul Bukhari Sahihul Bukhari ne. Ba wai haka kawai Imam Bukhari ba gwamnati bace, bari ya ce wai tsorata malamai yi ko bai da soja bai da dan sanda, tsabar ilimi ne aka ga cewa lallai ya cancanci a ce mai Sahihul Bukhari. So kuma muna fata Allah ya samu dace, Allah ya shirye da mu. Wanda kuma suka fada cikin wannan gurguwa ko mummunan aqida, muna fata Allah ya shirye da su, Allah ya sa su gane, Allah ya sa su zama masu hankali. Domin ni na ganin daga cikin ma abin da ke kawo wannan aqida akwai ƙarancin hankali da baƙin jahilci, sai kuma tsabar san duniya. Akwai wanda ya tabbatar ya riga ya haƙura da lahira ne ina gani, ko kuma yana zaton lahirar kamar yana ke ciwa-ciwa a nan duniya haka ake a lahira. Akwai wanda ya tabbatar kan bata yake, to amma tun da yana ganin yana samun kuɗi to bari ya ci gaba da batar. Akwai wanda kuma baƙin jahili ne, to dukansu akwai kuma wanda turo su aka yi su ɓata musulunci. Yanzu waye babban ogansu? Ba Mai Tatsine ba? To ai Mai Tatsine ba an tabbatar da cewa arne ba ne, asalin shi ma kirista ne gaba ɗaya. Ya zo ya ce shi malami ne na ƙur'ani kuma bai da komai ba sai hadisi. To ƴan Kala Kato wannan ne kashe-kashen su, ko dai wanda ya san da gangan yake, ya san ƙarya yake amma duniya yake nema, ko kuma wanda yake baƙin jahili ne, baƙin mahaukaci, dan koda jahilin yana da hankali bai kamata ya shiga wannan aƙidar ba, ko kuma wanda yake asali ma ba musulmi ba ne ya zo ne ɓata musulunci. Duk ɗan Kala Kato dole shiga cikin wannan azuzuwan guda uku. Muna fata Allah ya shirya da mu, Allah samu dace. A jiya Allah ya mana ko mun samu babban rashi a wannan gari na Kaduna da ma wannan ƙasa ta Najeriya na babban malamin mu a Sheikh Ishaq Yunus Almadani, wanda ya rasu a jiya kuma aka mai jana'iza. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya mai rahma. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa wasi' mudkhalahu wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقيموا الصلاة.